Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Jama'a masu sauraron mu, a wancan mako mun tsaya ne a inda Malam Kabiru ya mun tambaya akan akwai wani abin la'akari ko lura dangane da ni'imomi da Allah yi wa ɗan adam wanda zai sa ya ƙara imani, wato bayan an haife shi. To mun faro, lokaci ya ƙure mana, wanda muka fara magana akan shi ɗan adam a lokacin da aka haife shi, an haife shi mafi talauci, ya zo huntu, babu komai a jikinsa. Sannan ɗan adam an haife shi yana da tsananin buƙata, ko ba shi da komai, babu riga, babu gashi irin na dabba, babu gashi irin na tsuntsu a tare da shi. Sannan kuma babu wani abu da yake tare da shi sai ɗan yatsa, saboda tsananin buƙatarsa ta sa ɗan yatsan yake tsotsa, wanda ɗan yatsan nan babu ruwa a tare da shi, babu nono a tare da shi, ba wani abu. To Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya hore masa abinci isasshe, shine nono. To a wancan mako akan wannan muka tsaya a gurguje. To don haka a yau ci gaba da amsa wannan tambaya da aka mun shine abin da ake fara la'akari da shi ga ɗan adam lokacin da aka haife shi, ya zo babu riga, babu wando, babu hula, babu gashi, babu wata fata irin ta dabba da makamantansu, ga ba komai tare da shi. To a wani lokaci in ya faɗo izo duniya, akwai abu guda ɗaya na la'akari da Allah yake masa, shine sai ya sa ƙwayoyin cuta su rufe shi, sai su shiga ta hanci, ta ido, ta baki, za su shige shi. Da sun shiga sai su bunƙasa zama miliyoyi. Wayannan ƙwayoyin cuta wanda Laraba suke kiransu jarasim, wanda kuma Turanci ake kiransu germs. To hikimar wannan, Ubangiji ya sa su ne a jikin mutum, in sun shiga ba kuma za su illata shi ba, sai su kwanciye su su zauna domin ranar aikinsu tana zuwa. Ranar aikinsu shine lokacin da aka zare ran mutum ya fita daga duniya. To shine za su taso, shine za su narkar da jikin, su rididdiga shi domin ya dawo ya zama ƙasa, duniya ta sake samun fili. Saboda idan an bar gawawwaki babu wannan narkewar, to sai duniya ta cika, kaburbura su cika, ba yanda za a sake mai da waɗansu. Shine hikima da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan. Amma waɗansu waɗanda suka ba Allah subhanahu wata'ala da irin hikimominsa, Ubangiji subhanahu wata'ala baya barin waɗannan ƙwayoyin su yi tasiri ko da sun mutu. To sai mu tsallaka maganar baiwar da Allah yi wa mutum, ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa abinci isasshe a wani lokacin, shine nonon mahaifiya. Ubangiji Maɗaukakin sarki ya shirya shi daidai gwargwadon buƙatun shi wannan jariri da aka haifa, ya tsinka shi, ya dama shi gwargwadon buƙata, kuma kullum gari ya waye jikinsa abin da yake buƙata sabo, sai Allah ya ƙara zuba wato abin da jikin yake buƙata a cikin wannan nono. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tace shi, babu ƙwayoyin cuta a cikinsa ko ɗaya. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa ɗanɗano wanda ya dace da wannan yaro, bai zabga masa sukari ba, bai zabga masa gishiri ba, sannan ya ɗumama shi gwargwadon da ɗan yake da buƙata. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi shi da wari ba, bai yi shi da ɗaci ba, bai yi shi da wani ɗanɗano mara kyau ba. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsara hanyar da ɗan zai sha wannan nono ya samu wannan abinci ta hanyar da ta dace da irin rauninsa. Ba a yi hanyoyin da ruwan zai dinga zuwa na nono ba wanda da ya zuƙa zai makare shi ya zama ya cutatar da shi, ba kuma a yi hanyoyin sun yi ƙuranci ba wanda idan yaron zai sha sai ya ta ƙarƙare ƙarfinsa ya zuƙa zai iya sha, wanda a lokacin ba shi da wannan ƙarfin da zai iya yin haka. Ubangiji ya yi masa wannan baiwa. To wannan abinci nasa ya zama kamar mazaunin rijiya ce wacce ba ta kafewa, sannan idanuwanta ba sa toshewa. Ubangiji ya yi haka domin jin kai ga shi wannan ɗa, yana ƙara masa yau, ya ƙara masa sinadari gobe, ya ƙara masa har zuwa lokacin da zai zama abinci irin na manya shine zai iya karɓarsa. To wannan abu na ɗaya kenan wanda za mu yi la'akari da shi dangane da nono.
Wanda Allah ya hore wa ɗa bayan an haife shi ko ya. Sannan wani abin la'akari a ciki shine Ubangiji subhanahu wata'ala wannan abu da ya sa ake yi, ita kuma uwar akwai wani abu da take samu na alkhairi a wannan. A lokacin da take shayar da wannan ɗa, shi ɗan a lokacin bugun zuciyarta da riƙe shi da take a wannan dangantaka mai kyau da ƙauna da tausayi tana shiga a tsakaninsu. Sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki yakan rubuta mata lada, domin duk lokacin da ɗan ya zuƙi wannan nonon sai Allah ya rubuta mata ladan 'yan tabawa kimani 10 har izuwa lokacin da zai koshi, wanda wataƙila idan ya tashi shan nono a lokaci ɗaya za ta samu ladan 'yan tabawa sama da dubbai a wannan. To wannan abin la'akari ne. Sannan abu na uku wanda za mu yi la'akari da shi, wanda za mu ƙara imani dangane da mutum an haife shi, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙaunarsa da tausayinsa ya ɗamfara a cikin zuciyar mahaifiyar wanda aka haifa, ya kuma sanya tausayinsa da ƙaunarsa a cikin zuciyar mahaifin shi wanda aka haifa. Uwa tana iya ƙoƙarinta wajen tarairayar mutum, uba yana ƙoƙarinsa wajen tarairayar mutum, wanda shi wanda aka haifa ɗin ba dabararsa ba ce, ba wani kyan jikinsa ba ne, ba wani abu nasa ba ne ya sa uwa take masa haka kuma uba yake masa haka. Wanda saboda ƙaunar da uwa take yi da kuma jin tausayi ta kai matsayin da idan aka ce ɗan nan baya jin daɗi, yana fama da wata matsala, aka ce ta sha magani mai ɗaci, shi kuma zai sha a mama ya samu lafiya, to duk ɗacinsa za ta iya sha. Idan yana da bauri za ta sha, idan yana da hamami ma za ta sha, in yana da wari ma za ta sha, hawa ka ike za ta sha, ba ruwanta da wannan. In cikinsa ne ya kume ta bashi magani, idan ya fetsa mata kashi za ta dinga jin wannan kashin a gurinta ya fi turare ɗan goma daɗi, ya fi shi farin ciki. Sannan wannan al'amari dangane da uwa, in ta aje ɗanta tana bacci, yana bacci, idan ya farka ba yanda za ba, yana farka ba tashin ta za a yi ba, abin zai zo taɓa zuciyarta sai ta farka, sai ta ga ta taimake shi. Sannan idan ta ga ya kasa bacci ko yana kuka, za ta yi iya ƙoƙarinta dangane da yadda za ta yi ta gano menene yake damunsa, ta duba kunne, ta duba ciki, ta duba wannan, ta duba wannan, duk irin abin da za ta iya masa na gudunmawa a wani lokaci za ta iya yi domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Ba ta sake, ba ta komai. Sannan kuma ita uwa wannan ƙauna da take da tausayi ba ta fatan ɗan ya girma ta daina masa wannan. Tana buƙatar dai ya girma zama mutum, amma tana ci gaba da masa wannan hidimar ko da ya zama sarkin wani gari, ita a gurinta yana nan yaro ne, ci gaba da taimakonsa za ta yi. Ko da wani abu aka ce ya kawo ya bata, ita a wannan bata ganin cewa shi ya isa, shi za ta sake mayarwa da wannan abin da shi da zuri'arsa. To wannan wata baiwa ce da falala wacce Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam dangane da bayan haihuwarsa, wanda ya kamata mu yi la'akari da shi a wannan. To abu na huɗu wanda za mu yi la'akari da shi dangane da abin da ya shafi abin da Allah ya yi wa ɗan adam wanda zai la'akari da shi shine Allah Maɗaukakin sarki ya tsare wa mutum haƙora a lokacin da aka haife shi. Allah ya sa ya zo duniya yana wawulo, saboda a wannan lokacin ba shi da buƙatar haƙori. Ubangiji baya ba da abu ga mutum kafin lokacin sa yi, kuma lokacin sa baya hana shi. Allah ya hana haƙori ya fito ba don komai ba sai don saboda rahama ga ita uwa mai shayarwa. Idan ɗan nan ya zama ya fito duniya da haƙoransa cikakku, to zai wahalar da ita a lokacin da take shayar da shi ta hanyar dinga yanka mata cizo. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya janye masa, domin a lokacin ba kashi zai ci ba, ba nama zai ci ba, wani abu zai ci ba. Aka janye masa wannan saboda falala da ihsani da rahama da jin kai ga ita mahaifiyar shi wannan jariri ko jaririya. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala da irin falalarsa da baiwarsa ya yi wa, wato ya tsare wa abin da aka haifa hankali da fahimta da ilimi. Duk wanda aka haife shi akan haife shi ne mai rauni, akan haife shi babu hankali tare da shi, akan haife shi babu fahimta tare da shi, akan haife shi babu ilimi tare da shi.
Wannan shi ma jin kai ne da rahama na Ubangiji subhanahu wata'ala ga shi wanda aka haifa din da kuma iyayen da suka haife shi. Domin idan aka haifi ɗa da cikakken hankali kamar na mahaifinsa, da cikakkiyar fahimta kamar ta mahaifinsa, da cikakken ilimi kamar na mahaifinsa, kuma gashi ya zo duniya yana da rauni, to zai wahalar da mahaifansa ta hanyar karambani da tsegumi da zai dinga ga da kuma takaici da shi kuma zai dinga samunsa. Domin zai ga an ɗauke shi a tsimma, zai ga ya bayan gari an wanke shi, zai gan shi ya tsiraici, ba zai iya sa wa kansa tufafi ba sai an sa masa, kowa zai iya ganin sa a wannan hali. Saboda haka zai gamu da baƙin ciki da damuwa, sannan kuma zai samu wata gogewa ta rayuwa ba. To wannan hikima ce Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsare wa mutum hankali a lokacin da aka haife shi, ya tsare masa ilimi lokacin da aka haife shi, ya tsare masa fahimta, sai yake bashi su a hankali a hankali a hankali. Kuma rashin su ya jawo da iyayensa da sauran jama'a ma kowa yake jin tausayinsa, ake ɗaukansa ana yi masa rawa, ana jin daɗi, ana sa shi a jika, saboda rashin wannan cikakken hankali, saboda rashin wannan fahimtar. Amma da ya zo duniya da wannan abin sai zama uban gumaida, saboda haka jama'a ba za su iya masa komai ba, sai dai a kuntata da shi ta yawan surutu da yawan tsegumi da yawan karambani da yawan sa baki a cikin al'amura. Shi kuma kullum garin Allah ya waye da takaici zai wuni, saboda zai dinga ganin abubuwa da dama suna samun sa wanda ba zai iya kansa komai ba, sai dai bakin cikin ya dinga kan masa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala da hikimarsa da rahamarsa sai ya janye wannan. Sannan yana ba mutum hankali a hankali a hankali, daki daki daki, yana ƙara bashi fahimta a hankali a hankali, ilimi yana shigarsa a hankali a hankali, domin a bashi tsari irin na tarbiyya, irin na gogewa, wanda za a dinga wa mutum training. Abu kaza ya saba da shi, abu kaza ya gane shi, sannan ya sake samun fahimta ta gaba, ya sake samun fahimta ta gaba, har zuwa lokacin da fahimtarsa za ta kammala ta cika, ya zama ya cika hankalinsa, kuma ya saba da al'amura, komai ya taso masa zai bi shi ta irin wannan zubin. Saboda haka al'amuran duniya za su dinga tafiya, daman mutum ya bambanta da dabba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu la'akari da shi dangane da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam. Sannan daga cikin abin da ya wajaba mu la'akari da shi dangane da ni'imomi da falala da Allah ya yi wa mutum shine an kawo shi duniya yana mazauninsa na bebe, yana mazauninsa na gurgu, kuma gurgu ma na guragu. Domin a lokacin da mutum ya zo duniya baya iya zama, kansa ma baya tsayawa, gigil-gigil kan yake, sannan baya iya zama, ba kuma kwanciyar kanta baya iya kwanciya da hakarkari, sai dai rigingine, sannan kuma baya iya zama, baya iya rarrafe, baya iya tafiya. To wannan shine gurgun guragu. Ubangiji subhanahu wata'ala da hikimarsa shine ya samar masa da dukkan abin da yake da buƙata. Da farko ya kawo shi duniya ba baki da zai magana ya faɗi abin da yake damunsa, amma falala ta Allah ya bar masa hanya guda ɗaya tak ya bashi wanda zai iya bayyana halin da yake ciki, shine kuka. Idan yana cikin wani hali na rashin jin daɗi zai yi kuka wanda mahaifansa da mutanen da suke kewaye da shi za su san yana cikin wani hali na rashin jin daɗi, yana buƙatar taimako, to sai a taimake shi. In an samu 'yan kwanaki kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sake masa wata baiwar, shine sai ya ƙara masa wata hanyar sadarwa da kuma wato wanda zai iya isar da saƙonsa ga jama'a ta biyu, shine sai ya fara dariya. In aka zo ana masa rawa, ana masa waƙa, ko yana jin daɗin wani abu, to sai a ga yana dariya. Wata ma hanya ce ta isar da saƙo. Sannan sai mataki na uku shine sai fara gwalangwalantu. Wannan gwalangwalantu shi ma baiwa ce, yana so ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa ya fassara shi zuwa wato da harshe. To a nan gurin shi ma mahaifiya ce Allah yakan taimaka mata, ita ce in yana gwalangwalantin za ta dinga fusgar waɗansu abubuwan da yake faɗa, wani kuma ta kasa fahimta. Ana tafe ana tafe sai ya wuce matsayin gwalangwalantu, sai Allah ya ƙara ilmantar da shi, sai kuma ya zama yana tsambare na magana, ya faɗi wannan in an jima ya faɗa, ya faɗi wannan kalmar daidai, wannan kuma ya kuskure ta, da haka da haka kuma har wato zancensa ya tsaya daidai wa daida, ya zama ya iya magana, har aje shi yana karin magana, har aje shi yana rera waƙoƙi. Wannan baiwa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kuma harafan da yake fitarwa a harshen da Allah ya kaddara ya fito yake magana da shi ko yare, Wannan harafan da suke cikin wannan harshen, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara masa su ta inda zai magana da su ba tare da mahaifansa sun koya masa ba. Domin ita magana akwai harafai, sannan akwai mahallin da wayannan harafan suke fita. To Ubangiji shi ke koyar da ɗan adam wannan. Alal misali, akwai harafan da suke fitowa wato ta hanyar labba, leɓe na sama da na ƙasa, kamar irin su fa, kamar irin su ba, kamar irin su da makamantansu. To wanda dai yake magana, babu wani mahaifi ko malami da a duniya ya nuna masa cewa in za ka faɗi fa ko ma ko ba, to wato ta hanyar leɓen sama da ƙasa za ka haɗa. Sannan akwai harafan da in mutum zai magana sai tsinin harshensa da kuma can saman gandarsa, wato saman haƙori suke haɗuwa, kamar ra, sai ji inda harshen yake kaɗawa ya taɓa wannan gurin. Ba malamin da ya koyar da mutum, Ubangiji ne ya koya masa. Sannan kamar zai faɗi sha, shi kuma kusan tsakiyar harshe da sama su suke haɗuwa. Kamar ka, zai ga shi kuma ciki ne can. Sannan aka zo kamar irin su a, zai ga kuma can ciki ne. Kamar su ha, shi kuma haka suke tafiya. Kowane guri yana da inda ake furta shi da yanda ake faɗa kalmomin. Ubangiji subhanahu wata'ala shi wa ɗan adam baiwa da wannan domin ya fassara abin da yake cikin ransa. Kuma shi wannan magana da ɗan adam Allah ya bashi ɗin nan, ita ce wacce take ɗaga alkadarinsa ko ta zubar. Domin duk mutumin da yake zaune shiru baya magana yakan iya burge ka, amma ko kuma ka wulakanta shi. Abin da zai ɗaga alkadarinsa ko ya zubar a gurinka shine furta bakinsa iya magana. Daga lokacin da ya magana, a nan zaka iya sanin waye shi, domin ita magana ita ce take fassara abin da yake cikin zuciya. Don haka ne ma mun sirrin da yake cikin magana, Ubangiji ya aje cewa shi harshe ɗinnan da ake magana da shi shine tafintan zuciya. Shiga musulunci da shi ake shiga saboda muhimmancinsa. Radda da harshe ake yin ta. Yanzu na sai mutum ya zubar da abin da ya koda na shekara miliyan ne ya asarar su. Saboda haka yake da muhimmancin gaske. Masana da dama suke ba da hujjoji a kansa da yadda ya kamata mutane su yi la'akari da irin abin da Allah ya mutum baiwa na harshe. Akwai wani mawaƙi tun a jahiliya, ana ce da shi Zuhairu ɗan Abi Sulma. Akwai inda yake faɗa a wani baiti nasa na hikima, yana cewa: "Wa ka'in tara min samitin laka mu'jibun ziyadatuhu aw naqasuhu fi takallumi." Da yawa za ka ga mutum wanda ya shiru sai ya burge kai, baka mamaki, amma ƙaruwarsa a gurinka, wanda da yanda ka ɗauke shi wataƙila ƙanƙani ne kamar ya ƙanƙanuwar bishiya, ka mai da shi ya kai girman rimi, ko kuma da ka ɗauke shi rimi, ka mai da shi bai fi ciya wato yakuwa ba. To a wajen furta magana ce, in yi magana to anan za ka iya gane waye shi, ko ya ƙaru ko kuma ya zube. Akwai Umar dan Abdulaziz radiyallahu anhu, khalifa na Bani Umayya adali da ake kiransa Khamisul Khulafa'ir Rashidin. Akwai lokacin da aka naɗa shi, mutane daga ƙasa ƙasa suna zuwa su ne masa mubaya'a, ane masa munna. Ƙasar Hijaz suka taho akan su yi masa mubaya'a da munna. To da aka zo sai aka ce matashi ne zai magana a maimakon mutanen Hijaz. Sai Umar dan Abdulaziz ya ce da shi: "Samari, zauna, wanda ya fika shekaru ya tashi magana." Sai saurayin nan ya ce da shi: "Amirul Muminina, da lamarin na shekaru ne, da a fadarka akwai wanda ya fika cancanta, da baka zama khalifa ba." Ya ce idan Allah ya bawa bawa zuciya mai hankali mai riƙe abu, ya ba shi harshe mai lafazi, to ya cancanci a ko'ina ya magana. To sai ce: "Ci gaba, samari." To shine har yi masa wa'yansu baitukan waƙa wanda yake cewa: "Ta'allam falaysal mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmi kaman huwa jahilun, fa inna kabiral qawmi la ilma indahu sagirun idzal taffar ilayhi al-mahafilu." Yace ka sani mutum ba a haihuwarsa da ilimi, amma mai ilimi ba zai daidai da jahili ba, kamar jahili yake ba. Jahili daban, mai ilimi daban, ya fi kima. Sai yake cewa babba a cikin mutane in zama ba shi da ilimi, lokacin da jama'a ta fuskanto shi sai zama ya kaskanta. To ya nuna wannan abun wato abu ne mai muhimmanci cewa harshen nan yana da kima wajen abin da ake iya faɗa, baiwa ce Allah yi wa mutum ita, wanda wannan magana da mutum yake yi da ita yake komai, zai faɗi lafazi guda ɗaya tak wanda idan ya yi shi Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗaga alƙadarin mutum da shi har zuwa aljanna firdausi. Wata kalma kuma mutum ya faɗe ta sai ta dirmiya shi har zuwa cikin wutar jahannama. Shine ma isa Annabi alaihi salatu wassalam a wata magana da yake gaya wa Mu'azu dan Jabal, Inda ya ce da shi ya gaya masa abin da zai yi ya nesanta shi daga wuta ya shigar da shi aljanna, ya ce ka tambayi abu wanda yake mai girma amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Tun da nuna masa shika-shikan musulunci, ya nuna masa cewa kar ya shirka ga Allah subhanahu wata'ala, ya nuna masa cewa irin su sallah cikin dare, irin su sadaka, su jihadi, kula da sallah, duk abubuwa ne masu alheri. To amma da ya zo a ƙarshe sai ce ba zan gaya maka wanda duk wa'annan suka tattara a ƙarƙashin sa ba, wanda in ya tsaya wa'ancan duk ibadun nan su tsaya, bai tsaya ba su ruguje. Sai ce a ya Rasulullah, ai a iya gaya mun. To sai ya nuna masa harshe, ce ka kula da wannan, ka kiyaye shi. Sai ce masa yanzu mu ana kama mu da abin da muke magana da shi. Sai ce ka bani mamaki, ai babu abin da yake sa mutum ya ci da ka ya zuwa cikin wutar jahannama irin girbe-girben harshe da ɗan adam yake yi, irin girbe-girben harshe da ɗan adam yake yi. Saboda haka Allah madaukakin sarki, abin da za mu sake la'akari da shi kuma dangane da abubuwan da aka yi wa mutum shine Allah madaukakin sarki ya tsaida ganinsa, ya tsaida wato wuyansa, ya tsaya ya daina gilgilwa, sannan kuma ya bawa ƙashin bayansa ƙwari sai ya iya zama, sannan ya masa baiwa da cewa ya rarrafe, sannan ya masa baiwa da ya fara dabo, sannan ya masa baiwa da ya fara tatata, daga nan kuma sai tafiya ta miƙe, ya dinga tafiya kamar yadda kowa yake tafiya. Sannan daga cikin abin da za mu yi la'akari da shi wanda Allah Maɗaukakin sarki wa ɗan adam baiwa shine ya sa a yaye mutum ya daina shan nonon mahaifiya. To wajen wannan yaye, in an yaye shi, abin da Allah Maɗaukakin sarki ke masa, ya hana a bashi nonon uwa, amma sai buɗe masa ƙofofi, ya bashi dama zai ci abin da ya shafi dangin nama, ya bashi dama zai ci abin da ya shafi dangin ganyayyaki, ya bashi dama zai ci abin da ya shafi dangin mabunƙusa ƙasa kamar su rogo, su dankali, ya bashi dama zai ci abin da ya shafi dangin tsaba da sauran abinci iri-iri na ci da na sha, duk tsarkaka ya bashi dama ya ci wannan. Ya hana shi nonon uwa, ya buɗe masa hanyoyin da ba su da iyaka. Illa a cikin wayannan hanyoyin ya hana shi ya sha abubuwan da za su iya gurɓata tunaninsa, su lalata hankalinsa. To wannan suna daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki wa mutum, kuma yana ƙara girma. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ƙara ja hankalin mutane a kansa, wanda yana ƙara ja hankalin mutane a kansa cewa su mutane sukan kula da shi sama da yadda da iyaye ne kawai. In wani abu ya same shi akan ce ina iyayensa, idan amma ya girma ba wanda zai nemi cewa iyayensa, kawai sai a taimake shi. Waɗannan suna da cikin abubuwan da ya kamata mu la'akari shi don gane da imani da Allah subhanahu wataala da gode masa. Allah ya sa mu dace.
Jama'a.
Shi jini yana daga cikin wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala wadda ya tsara da ita ne jikin ɗan adam yake ci gaba da kuzari da kaiwa da komowa. Allah maɗaukin sarki ya halicci jini da abubuwa, wato abubuwa guda uku su suka haɗu suka yi jini. Akwai wa'yansu ƙwayoyi mutsi-mutsi jajaye wanda su ne suke ɗauke da gas, wato wanda jiki yake ƙonawa. Sannan akwai kuma ƙwayoyi farare, su kuma waɗannan su ne wanda suke yaƙi da cututtuka da suke shiga jikin ɗan adam. Sannan akwai kuma ruwa wanda yake yana ɗauke da wani adadi na ruwa da kuma gishiri a cikinsa. Wannan abubuwa guda uku su suka haɗu suka yi jini. Saboda haka jinin nan ba haka kurin yake yawo a jikin mutum malalala ba kawai. Ubangiji da hikimarsa da yake shine babban gwani, sai ya tsara jinin a cikin bututu yake yawo, ya yaɓe jikin mutum kamar garahuni da jijiyoyi iri daban-daban daban-daban. Sannan kuma subhanahu wata'ala da hikimarsa sai ya samar da ala, ita ce na'ura wadda ita ce da alhakin raba wannan jini a jikin ɗan adam. Wannan na'ura da Allah maɗaukin sarki ya samar da alhakin raba jini a jikin ɗan adam ita ce zuciya. Wannan zuciya wata halitta ce da Allah ya ta dunkulalliya mai kama da dunkulen hannu haka, kamar yalo mai ɗan zododo, sai ya saka ta a ƙirji kuma ta karkata wajen wato ɓangaren hagu. To wannan halitta tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da kuma irin gudunmuwar take bayarwa, domin masana suna cewa ita zuciya kusan tun ɗigon mani yana kwana 5 ake fara samun alamunta, domin wannan ɗigon yakan zama yana da waɗansu zane guda uku. Ɗaya ɓangaren shine yake nuna shacin ƙwaƙwalwa, ɗaya zanen shi yake nuna zuciya, ɗaya zanen kuma shi yake nuna hanta. To.
Kusan suna nuna cewa ita zuciya tun daga daidai wani lokacin ma take fara aikinta. To don haka Allah ya yi ta ita zuciya wato da wani irin zubi mai ban mamaki na hikima. Ya yi ta hororo, tana da aljihu a ciki. Aljihun nan nata ya yi shi guda biyu, akwai aljihu na dama, akwai aljihu na hagu. Sannan kowane aljihu daga cikin wannan aljihai guda biyu, kowanne na dama ya raba shi biyu, akwai na sama akwai na ƙasa. Shi ma na hagu ya raba shi biyu, akwai na dama na sama akwai na ƙasa. Wannan aljihun na sama shi Laraba suke kiransa uzainu, aljihun na ƙasa shi Laraba suke kiransa buɗainu. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya zuciya. Sannan kuma da ita sai ta bambanta da sauran halittu na jiki gaba ɗaya, domin ita ta ne automatic, da kanta take aiki. In ta fara harbawa ta buɗe ta rufe, wato kamar gaba ce guda ɗaya, amma gaɓoɓi ne daban-daban daban, amma in za su yi aikin a haɗe suke yi, wato ba a samun bambanci. Sannan ko ba ta buƙatar sai ta samu saƙo daga ƙwaƙwalwa, saɓanin sauran gaɓoɓi da sai akwai suna dangantaka da ƙwaƙwalwa wajen yin aikin su. Ita haka Allah ya yi ta. Abin da kawai yake taɗa ta da ƙwaƙwalwa shine akwai hanyoyi da jijiyoyi da jini yake iya tahowa ya bata ita kanta zuciyar, amma ba ta da wani zancen sai ta an taɓa ta sai ta je ƙwaƙwalwa ta shirya sannan ta turo mata. Ita Allah bai yi ta da haka ba, aikinta take ita kaɗai, tana kaiwa tana komowa tana harbawa ta tura jini, wanda a cikin minti ɗaya takan tura jini jikin mutum ta raba shi kamar lita 4 in ana zaune lafiya babu wani aiki ba komai. To ita wannan halitta wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi, idan ta zo tana aikinta, idan an samu wata matsala to akwai wani tufka da wata halitta da Allah ya saka a jikin shi aljihun zuciya na sama wannan uzainu din, to shi zai ɗauki aiki ci gaba da yi idan an samu matsala a jikinta. To idan wannan shi ma ya samu matsala, to sai aljihun na sama da na ƙasa gaba ɗaya sai su karɓi aikin su dinga yi. To sai in wa'annan duk gaba ɗaya sun samu matsala, to sannan ɗan adam kuma sai shiga cikin wani hali. Amma haka Allah ya tsara ta, in wannan yana aiki normal yana tafiya daidai, in an samu wata matsala to Allah ya bada wata halittar da za ta yi aikin, in ta samu matsala ya sake samar da wa'ansu halittun da za su yi aikin. To haka Allah maɗaukakin sarki ya tsara ta. To sannan kuma ya haɗa ta da wata dangantaka ɗin da ƙwaƙwalwa ta fuska guda ɗaya tak, shine wato lokacin da mutum yake zaune lafiya da kuma lokacin da hankalinsa ya tashi, ko yake zaune cikin hutawa da kwanciyar hankali, ko kuma ya kama aiki ko gudu. To ɗan adam a lokacin da yake zaune lafiya, hankalinsa kwance, kuma yake cikin hutu da nutsuwa, jikinsa baya buƙatar jini mai yawa, saboda haka take harbawa daidai. To da hikima ta in kuma ya tashi yin aiki ko saran bishiya ko gudu ko ɗaukan kaya ko wani aiki dai, ko kuma hankalinsa ya tashi ya firgita ko ya fusata, to jikin zai canja kuma zai buƙaci jini mai yawa. To Ubangiji subhanahu wataala da hikimarsa sai ya haɗa zuciya da wata jijiya ta ci ƙwaƙwalwa, da ke jijiya ta ƙwaƙwalwa akwai guda 12 kamar yadda za mu zo. To akwai ta 11 wadda Laraba suke kenta al'asabul ha'ir. To sai ya haɗa wato dangantaka tsakaninta da zuciya. To ita zuciyar wannan aljihun da take da shi, akwai wannan halittar da nace a tsakani wadda idan wani an samu matsala ita ce take kama aiki. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara ita tana da ƙarfi wajen harba zuciyar. In aka batta za ta sa zuciya ta dinga harbawa sau 120 a cikin minti ɗaya. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai haɗa ta da ita waccan jijiya ta ƙwaƙwalwa wadda ita ce take mata saiti. Idan ta taɓa ta sai ta saisaita ta. To ana kiran abun aljihazul asabi naziru ta'adifi. Sai ta mata saiti ta saisaita ta, maimakon ta dinga harbawa sau 120, to sai ta dinga harbawa 60 zuwa 70 a kowane minti ɗaya. Za ta iya raba jini kamar lita 4 a jikin mutum a kowane lokaci. To idan kuma wato mutum ya ga wani masoyi da soyayya ta yi ƙarfi wadda zai ji gabansa ya faɗi ras, zuciya tana harba tak tak tak, ko kuma hankalinsa ya tashi ya tsorata ko zai gudu ko aiki. To.
To akwai buƙatar jini da yawa a jikinsa, kuma zuciya za ta harba da yawa. To Ubangiji subhanahu wata'ala ta hanyar wannan jijiyar sai ta janye wannan dannetan da take, sai kuma a komo abin da ake sa aljihazul asabi at-ta'adufi. Shi kuma da ya zo sai ya fesa wani ɗan ruwa, yana fesa ruwa sai zuciya ta kama aiki. Shi yasa mutum ko ba shi ba na kusa da shi ma wani abu ya same shi zai dinga ganin ko ta cikin riga zai ga inda zuciya take buga pap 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 pap. To a lokacin maimakon ta raba jini wato lita 4, to sai ta iya raba jini lita 20 a lokaci ɗaya. Da shine mutum zai iya gudu wanda jininsa bai kare ba, bai gobara ciki ba. Da shine zai iya wani aiki na wahala, na nauyi, na sara, na wani abu, ko ransa ya ɓaci, ko ya ga wani masoyi, soyayya da ta yi ƙarfi zuciya ta dinga harbawa. To haka Ubangiji subhanahu wataala da hikimarsa ya tsara ita zuciya take aiki. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da mu a jiki akwai tsoka, in ta ɓaci jiki ya ɓaci, in ta gyaru kuma jiki ya gyaru. Ita ce wannan zuciyar. To ita wannan zuciya kamar yadda naga inda mun bayani akan zubinta da Allah ita shine tashrihu na kalbi kenan, wato anatomy na heart. To sai irin aikace-aikacen yadda take yi. Na farko shi jini, kamar yadda na faɗa a wancan shirin, idan hanta ta tafasa abubuwan da suke cikinta, Allah ya tace wannan kumfan da ya taso da baki da ɗorawa, to zai zama kuma jinin yana cikin pipe ɗin nan kuma shine ruwa. To in ya fito jikin baya buƙatar ruwan, jinin kawai yake so, jinin kuma gurɓatacce ne mai kauri baki. In ya fito yana fitowa daga cikin ita hanta, to Allah kuma ya sa wani abu mai zuƙewa, ita ce koda, sai ta dinga zuƙe ruwan tana tura shi mafitsara, shi kuma jinin ya wuce. To Allah ya halitta wa su jijiyoyi da ake kiransu aurida, masu ƙwari ne ƙanana. To jinin gurɓatacce ta nan yake fita, Allah sai tura shi. In ya tafi ya tafi zai je aljihun zuciya na dama na sama zai shiga. Idan ya shiga ya cika, to akwai shamaki tsakanin aljihun zuciya na sama da na ƙasa. To akwai abin da Larabawa suke kisa samama, halitta ce da Allah ya yi ta kuma tana iya buɗewa tana rufewa. To in ya cika ba wanda zai sa ta saboda wanda zai kaddara fahada, to sai wannan shamakin sai ya buɗe, sai wannan gurɓataccen jinin baki sai ya zuba ya koma aljihun zuciya na dama na ƙasa. In ya cika shi, ita kuma zuciya sai ta harba shi, sai ya sake tafiya cikin wayannan jijiyoyin su ne masu ƙwari kamar yadda suka ɗauko ya shigo cikin zuciyar, to kuma ya fita daga zuciyar irin su dai jinin mai wannan ƙwarin wanda yake mai kaurin gurɓatacce sai ya shiga ta cikin ita wannan jijiya mai ƙwari. In ta harba ya fita ta ciki, ita kuma sai ta miƙa shi cikin huhu. In ya je huhu, to nan ce matatarsa, nan ne zai tafasa shi, ya tace shi, ya tsinka shi mai kun gurɓataccen nan kuma mai kauri, sai ya tsinke sai ya zama ja, sai cika shi da wannan iska ta gas, sai samu wayannan jajayen ƙwayoyin. To in ya tsinke a nan ya zama jinin da jiki yake da buƙata, shi kuma huhu sai kuma ya fitar da jinin, sai kuma ya tura shi ta wayansu jijiyoyi, su kuma na kiransu sharayan. Su kuma su da ƙwari irin wayancan. Wayancan saboda gurɓatacce ne mai kauri, Allah sai ya tsara su masu ƙwari. Su wayannan ko sai su masu shara-shara marasa ƙwari, saboda jini ne tatacce tsinkakke, saboda aka sai ya fita. In ya fita ta nan sai ya tafi aljihun zuciya na hagu na sama, sai ya cika ta. In ya cika wannan samama ɗin mai buɗewa ta rufe, ita kuma sai ta buɗe, sai jinin ya kwarara aljihun zuciya na hagu na ƙasa. Sannan in ya cika sai zuciya ta pumping, sai ta dinga harba shi, sai ya tafi ya gama jiki gabaki ɗaya. A kowane sakan 8 sai ta kai wa ƙwaƙwalwa jini, a kowane sakan 16 sai ta kai wa tafin kafa jini. Haka take yi har sai ranar da Allah ya sa wato aka fasa kukan mutum ransa ya ƙare, sannan za ta dakatar da wannan aiki. To wannan shine yadda Allah ya jiki yake samun jinin da yake konewa, yake kaiwa da komowa, yake kona wannan iska ta gas a jiki, yake samun kuzari, yake kona irin aiki. Idan yana zaune lafiya ga yadda take raba shi, idan buƙata ta jini ta taso mai yawa ga yadda Ubangiji ya tsara zuciya take yin wannan aikin. To shi sa Annabi alaihi salam yake cewa in ta gyara jiki ya gyara, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. To ita kuma tana da wa'insu jijiyoyi guda uku. Ita kuma yadda take raba jini a jikin jiki din, ita kuma tana jijiyoyi guda uku da ita kuma su suke bata nata jinin, da shi ita kuma take rayuwa. To wannan jijiyoyi guda uku su kuma sukan samu matsala ta hanyar kitse, in yi wa mutum yawa sai ka zo ya toshe su, to sai mutum ya gamu da larura, ko ta hanyar shan taba wayannan jijiyoyi suna samun matsala.
Sai zuciya ta kasa samun jinin da za ta rayu, balle ita kuma ta yi nata aikin. Haka zama na ƙiuya na hutu, mutum baya motsa jiki, shi ma yakan sa wa'annan jijiyoyin jini su samu matsala. Haka ƙwayoyi na shaye-shayen magunguna, musamman irin na hana haihuwa, su ma sukan samar da irin wannan matsalar ga waɗannan jijiyoyi na jini da suke kaiwa ita zuciya. To wannan a taƙaice shine yanda ita zuciya take, yanda Allah subhanahu wataala ya tsara ta, yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya mana magana akan ta, da take raba jini a jikin ɗan adam, ɗan adam yake samu ya rayu. To amma da za ta tsaida wato jini zuwa ƙwaƙwalwa na minti 3, ƙarshen ta mutum mutuwa zai yi, in dai ba kai wa zuciyarsa kai minti 2 ma in ta tsaye da jini baya taɓa ƙwaƙwalwa, to sai mutum ya mutu. Wannan shine irin yadda Ubangiji subhanahu wataala ya mata saiti, take wannan aiki ba dare ba rana, ta harba ta buɗe ta rufe, ta buɗe ta rufe, ba ta hutawa, ba dare ba rana, tana ta biyayya ga Ubangiji subhanahu wataala. Dan adam shi ko yana sakata, ina wala, yana wari gizarsa ba tare da ya ma kula ba. Sannan wata hikima kuma da za mu kalla a nan shine saboda tsananin hikimar Allah, wannan yadda jinin yake kaiwa da komowa a cikin 'yan takaitattun daƙiƙoƙi a jikin ɗan adam, kuma shi mai wanda jikin nasa yake karɓar jinin ko jini ke a jikinsa baya ji, in ba a faɗa ba zai ji ba, saboda tsananin hikima ta Allah. Da za a bashi ya ji, to rayuwarsa za ta gurɓata. Kamar da yanzu ɗin nan, wato da kiyashi zai shiga gadon bayan mutum ta cikin riga ya dinga kaiwa da komowa, to duk harkar da mutum yake za ta rikice, sai dai ya dinga ƙarfin hali ne, amma wannan tafiyar kiyashin kaɗai tana damunsa, ba zai zama a cikin nutsuwa yake ba. To da Allah ya bar jini ana jin tafiyarsa haka, ɗan adam zai zama a birkice kullum, amma sai ya tsare baya ji, kuma da shi jikin sa yake amfani a kowane irin lokaci. Sannan ya sa masa ƙwayoyin da suke yaƙi da cututtuka. Idan cuta ta shiga jiki sai su bi su yaƙe ta, su yi maganinta. Idan wa'annan suka faɗi ba su iya ba, to akwai wa'ansu da Allah ya sake sawa, su ne Laraba suke kiransu jihazul mana'a, wanda turanci ake kiransu defense mechanism. Za su zo su kuma su yi nasu yaƙin. Idan ba su iya ba, su kuma wa'yansu ƙwayoyin irin su kuma za su fito, wanda suka san kaifiyar yaƙi da yadda ake yaƙar baƙon da ya shigo cikin jiki zai iya haifar da matsala. Za su zo su yi yaƙi da ɗauki ba daɗi da harbe-harbe kamar yadda soja suke yi, su yi yaƙi da wannan. To idan dai suka gaza suka kasa, to sun gama, to dole sai likita kuma ya shiga. Amma sai sun gama wannan yaƙe-yaƙen nasu, sannan in ba su yi nasara ba, rashin lafiya ta kan fito ga jikin mutum a gane, har likita sai ya taimaka da bashi magani. Kuma ko da ciwo mutum ya je aka samu wani mugunya ruwa yana fita, ga wasu fararen abubuwa suna fita, to wayannan gawawwakin sojojin da suke yaƙi da cututtukan jiki ne Allah yakan bayyana su, sukan zama sun fito. Wannan hikima ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka a cikin jini, kuma ya sa muke iya rayuwa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma lafiya. Wannan shine dangane da abin da ya shafi ita wato jini da Allah maɗaukin sarki ya samar ga ɗan adam. Allah ya samu dace.
To malam, duk da dai na ga lokaci, amma na ganin za mu iya tambaya ta gaba, wanda duba da irin wannan bayanuka da malami ɗauko su tun daga farko kawo zuwa nan, na fahimci ana ta magana a game da ɗan adam ne da abin da ya shafe shi. To malam, ko akwai wani bambanci da ke tsakanin, ko kuma ce wani irin bambanci ne wanda za a yi mana bayani dangane da abin da yake tsakanin mutum da kuma dabba?
To, eh, haka ne.
Na'am.
To wayannan duk maganganun da ne a wayancan duka kusan abin da ɗan adam ɗin da yake da su, sauran halittu ma suna da su, dabbobi. To amma abin da shine mutum ɗin da ake kira mutum, wanda Allah ya ɗauki nauyi ya ɗora masa a cikin sa, ya aiko da annaba ya ɗora musu nauyi na annabta da isar da saƙo, ya ce shine wakilinsa a duniya, shine zai raya duniya ya ci gabantar da ita gaba. To abin da ya mai da shi mutum ɗin abu guda ɗaya ne tak, shine ƙwaƙwalwa ta mutum ta bambanta da ta sauran halitta ga baki ɗaya. Ita ce ta mai da mutum mutum ɗin da ake kiransa mutum mai ban mamaki, da ita ke iya sarrafa komai a duniya. To ita wannan ƙwaƙwalwa ta ɗan adam wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa ita, wato tana da nauyi, domin nauyin ƙwaƙwalwa shine basira. In ba ta da nauyi to ba za a samu hankali da hange da basira ba. To don haka Allah maɗaukin sarki ya ba ta kulawa ƙwarai. Ƙwayoyin halitta na jikin mutum, kamar yadda muka yi magana a can da muka wuce, wato sukan mutu a canja waɗansu. Ƙwayoyin na cikin jini a cikin sakan ɗaya ɗan adam yana iya ƙona kamar miliyan 120 a A cikin awa ɗaya ɗan adam yana ƙona kamar miliyan 70 ko miliyan 700 da wani abu yake ƙonawa a cikin minti ɗaya. Sauran ƙwayoyin halittar haka su ma sukan mutu, Allah ya canja su da wasu. Amma ƙwaƙwalwa saboda muhimmancin ta, tun mutum a cikin mahaifiyarsa har ya mutu babu ƙwaya ɗaya tak daga cikin da take mutuwa. Sai dai in Allah ya yi nufin mutum zai gamu da wata matsala ne, to ana iya kashe wata ko ta samu matsala, to daga nan mutum ko zai samu motsuwa a hankalinsa shi kenan, ko kuma a jikin wata ƙwayar halitta ta jikinsa, ko hannu ya daina aiki da ake so ko wani abu shi kenan. In dai wannan ƙwayar halitta ƙwaƙwalwa ta shafi wannan gabar ta samu matsala, to dan adam zai samu matsala a wannan gabar. To don haka Allah da hikima sai ya sa ita ƙwaƙwalwa babu abin da yake samunta na irin wayannan ƙwayoyinta, yanda Allah ya yi ta haka yake barinsa har mutum ya mutu. Sai dai in wata larura ce za ta same shi, sai Ubangiji ya bari wannan abin ya samu wani abu. To saboda muhimmancin ta, Ubangiji sai saka ta aka, sai saka ta aka, ya saka ta aka, sai ya mata rufi murfi, sai da ya sa mata ƙashi daban-daban daban wanda za su yi masa kariya har guda 22 daban-daban. Ubangiji ya sa mata wuri ƙashi 22 dan zai bata kariya. Sannan bayan ya bata wannan ƙashin guda 22, sai kuma ya zo ya kawo wata halittar ya rufe ta da ita, wadda ake kiran da larabci al'ummul jafa, ya rufe ta. Bayan ya rufe ta da al'ummul jafa, bai bashi ba dai haka, sai sake kawo mata wata halittar, ita ma ya sake rufe ta da ita, ana kiranta al'ummul ankabutiya. Sannan bayan al'ummul ankabutiya bai batta haka ba, sai da sake kawo wata halittar da ake kiranta al'ummul hanun, ya sake rufewa. Sannan tsakanin al'ummul ankabutiya da al'ummul hanun sai kuma ya samar da wata kafa wadda ruwa yake fitowa a kowace rana ya wanke kwakwalwar sau biyar. Shine masana suka ce to wannan ya nuna addinin musulunci shine addini na ɗan adam, hatta zubin halittarsa tana tafiya da musulunci, saboda wannan wankewa take so biyar daidai da alolar da ɗan adam yake so biyar kenan. To ko bai musulunta ba, ko bai ba Allah ba, to kwakwalwarsa sai ta yi wannan aikin ita, ko ya sani ko bai sani ma, duk likita ya san wannan. Sai ta wanki ta komo ta ci gaba da aiki, wannan ruwan yana wankewa a tsarkake ta saboda abubuwan da suke na gurbata. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya yi ta haka a karkace, wato ta taho ta sun koyo ƙasa. Duk wanda ya duba ƙwaƙwalwa zubinta an saka ta ka zai ga ta ɗan sun koyo ta goshi ɗin nan ta yi wa ƙasa. Wannan tana nuna rankwafawa ta ga wanda ya halicce ta. Ko mutum baya sallah, ko ya ki ko ya so, kwakwalwarsa ita tana biyayya ga wanda yi mata wannan zubin, domin ita ce mutum ɗin, ita ce mutum ɗin. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya mata wa'annan abubuwan sai ya raba ta uku. Akwai ƙwaƙwalwa ta goshi, ita ake kira nasiya, sannan akwai ta tsakiya, sannan akwai ta ƙarshe ta je ƙeya. To ita ta tsakiyar ita ce mutum ɗin, ita ce mai tunani, ita ce mai hangen nesa, ita ce hankali ike tattare da ita. To ita ke kira nasiya, wadda Ubangiji ya zargi waɗansu Ƙur'ani ke cewa nasiyatin kazibatin khadi'a. In ta zama ita ce take ɗaukan ƙarar, wato mutum ya ɗauki position da matsayi akan kowace irin harka, zan yi ba zan yi ba, ita ce da wannan aikin. Ita ƙwaƙwalwa ita ce muhallin mas'uliya, wato a ɗora mutum nauyi ya ɗauka. Wannan kwakwalwar ita ce mai wannan aikin. Idan ka ga mulki ana yi a duniya gabaki ɗaya, ba abin da yake mulkin sai ita. Duk wani shugaba da yadda yake tafi da al'ummarsa, ko sun kai su nawa, wannan kwakwalwar ce take tafi da su. In ka kalli ɓangare da ya shafi aiki na soja, sai ka tara kwakwalwar ita ce aikin. In ka duba aikin 'yan sanda, sai ka tara kwakwalwar ita ce aikin 'yan sanda. In ka duba aikin shige da fice, sai ƙwaƙwalwar ce. In ka ga likita, sai ga ƙwaƙwalwar ce. In ka duba mai harkar magani, sai ƙwaƙwalwar ce. Kwamfuta ƙwaƙwalwa ce. In ka ga jirgin sama a sama yana fyaɗa gudu, ƙwaƙwalwa ce wannan. In ka ga jirgin ruwa yana tafiya, ƙwaƙwalwa ce wannan. Duk abin da ka sani wanda yake burge ka a duniya, to wato ƙwaƙwalwa ce ta wato ta tunaninsa ta kuma zuba shi sannan ya samu. To wannan a dunkule kenan, wato kafin mu zo magana ta shafi
Ji da gani suna daga cikin manya-manyan ni'imomi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wa ɗan adam su, kuma waɗanda ya kamata ɗan adam ya yi la'akari da su sosai da sosai. Shi su waɗannan ni'imomi guda biyu, Na farko dai sai mu la'akari da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine da hikimarsa, wanda shine babban gwani, ya ƙirƙiri abin da ake kiransa ji, sannan kuma ya ƙirƙirar wa ɗan adam gabar da za ta yi jin, sannan kuma ya saka mata jin, sannan kuma ya halicci abin da za a ji ɗin, ɗan adam kuma yake jin. Haka kuma da irin hikimarsa, shi babban mai hikima ya ƙirƙiri abin da ake kira gani, ya kuma sa wa ɗan adam ƙa'ida da ala da gaba wacce ita ce za ta yi ganin, sannan kuma ya saka mata ganin, ya kuma halicci abin da ake ganin, ya kuma ƙaddara ganin, kuma ake yin ganin. To don haka wannan al'amari da Ubangiji iya, wanda shine albari'u, mai ƙirƙirar halitta, da Ubangiji iya, wanda shine albari'u, mai ƙirƙirar halitta, ƙirƙira ba a gurin kowa ya koya ba, a gurin kowa ya ijibu ba, a gurin kuma kowa ya ga samfur ba, shi kirkiro nan da kansa ya kuma ɗan adam. Abin da za mu yi la'akari da shi shine Allah maɗaukakin sarki da hikimarsa ya